Bacin kwanaki 11 Amurka tana kai har-hare ba tare da tsayawa ba, Amurka ta fara gane cewa Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Amurka na kai har-hare kan Iran ba tare da tsarin nasara a bayyane ba kwata-kwata. Hukumomin leƙen asirinta sun gargaɗe ta akan cewa harin nan da take kaiwa kwata-kwata ba ta haifar da ɗa mai ido, kurin asara, babu wani abu da yake haifarwa na riba. Yanzu wani sabon rahoton leƙen asirin Amurka da jaridar Washington Post ta rawaito, wanda aka miƙa wa gwamnatin Trump, ya bayyana wani sakamako mai tayar da hankali, inda ake nuna cewa hare-haren sama da Amurka ta kai wa Iran ba sa cimma manufa da ake fata kwata-kwata. Rahoton, wanda hukumomin leƙen asiri ƙarƙashin jagorancin CIA suka shirya, ya nuna cewa Iran ba za ta sauya matsayarta ba kwata-kwata akan waɗannan abubuwa, wanda ya haɗa da takunkumin tattalin arziki da ake sa mata ba zai taɓa sawa ta canja ba, mashigar Hormuz ba za ta mai da shi free ba, ikon mallakar ƙasarta da 'yancinta ba za ta taɓa sauya ba, za a taɓa zuwa a gindaya mata ba a ce ga abin da ake so ta yi ta yi, dole sai dai a bi tsarinta. Ko da kuwa hare-haren bama-bamai sun ci gaba da sauka a kan Iran, haka ba zai taɓa sa ta ta canja ba. A cewar rahoton, shugabannin Iran har yanzu suna da ƙarfin gwiwa kuma sun iya jure matsin lamba na watanni masu yawa, har ma idan aka ƙara tsaurara matakai kamar killace hanyoyin ruwa da jiragen ruwa da abubuwa da muka ga Amurka tana yi don ta matse Iran. Masana na ganin cewa wannan na nuna cewa ƙarfin soja kaɗai ba zai iya tilastawa wata gwamnati ba ta miƙa wuya ta siyasa ba, in dai musamman ma tana da goyon baya a cikin gida, kuma tana ganin abubuwan da take ginda a cikin gida ana bin sa. Mun ga kuma yadda al'ummar gida suke ba ta support. Bayan dare 11 na hare-hare, rahoto ya nuna cewa masu nazarin leƙen asirin Amurka suna isar da sako ga fadar White House cewa har yanzu waɗannan hare-haren ba su kawo canjin da ake nema ba kwata-kwata. Asarar rayuka suka yi, asarar kuɗaɗe suka yi, suna ɗiban kuɗaɗen ƙasar suna zuwa suna kashewa a banza, har yanzu ba ta haifar da ɗa mai ido ba. Masu sharhi na ganin wannan ya nuna babban gibi tsakanin ƙarfin sojan Amurka da kuma yadda ake tsara dabarun siyasa da yaƙi gabaki ɗaya. Kowa inda kana bin labarin Gabas ta Tsakiya za a ga cewa babu wanda ke shan wahala da matsi da jin ɓaci a tattare da rayuwar nan wanda ya kai 'yan Amurka da ma gwamnatin Amurka, wanda haka yana shafar tattalin arzikinta. Amma har yanzu ta ƙi ta gane. Ita kuma Iran har yanzu ta ce ina babu wani ɗan iska, babu wanda ya siya ya gindaya mata ya ce ga abin da za ta yi. Trump in yana da hankali, yanzu ne lokacin da ya kamata ya janye kansa daga cikin yaƙin nan gabaki ɗaya. Yaƙi ne wanda ya fara shi ba gaira babu dalili, wanda bai haifar da ɗa mai ido ba. Kurin ɓarna yake yi da asarar kuɗin al'umma, wanda 'yan Amurka suna nan suna cikin matsi na halin haƙula'i na rayuwa da na tsadar gas da na tsadar man fetur, amma mutumin nan yana ɗiba kuɗinsa yana bindiga da shi a Gabas ta Tsakiya, wanda ba kowa ke amfana ba illa ƙasar 'yan mamaya. Ƙasar 'yan mamaya ita take da interest a wannan yaƙin. Kai an kai ga ma makwarar da cewa ƙasar 'yan mamaya ta ce ita ba za ma ta ci gaba da goyon bayan yaƙin nan da Amurka take yi da Iran ba, saboda ba ta so ta dinga asarar rayuwa ta, kuma ta san in dai ta ce za ta shiga yaƙin nan, Iran in ta fara harba mata missile babu wanda ya cece ta.